To san da dawo. To ya an kai? Na ji kuna ta hayaniya. Menene ne?
Yanzu yaya, fi sabilillahi haka kake haƙuri da wannan matar taka?
Me ta yi?
Yaya, tun ɗazun magana nake mata amma hankalinta yana kan waya. Kwata-kwata ba mata ni take ba. Sai chatin take tana murmushi, ni na rasa gane wannan wani irin masifa ne.
Ah, au, ke ma ta yi miki abin da take kenan.
Gashi nan kuwa.
Ai kwana biyun nan wani wulakanci take ji da shi, sai kai ta yi mata magana. Ta yi ta chatin tana murmushi, ita ba ta kula ka ba, haka za ta yi ta yi. Ni ma gajiya ne, shi yasa zaki ga in tana falo ina daki. Na haƙura ta ci gaba da sabgoginta na waya, ni ma in je in yi sabgogin da suke gabana.
Kaga yayi, tun safe fa na zo gidan nan nake ta mata bidiyoyin nan da hotuna.
Wai har yanzu fushin kike da ni? Daga faɗa miki gaskiya? Daga cewa gyara kayanka? Ai bai zama sauƙin raba ba ko? Ba daidai ba ne kina abin kina kuskure dan na yi miki nuni na ce ki kiyaye haƙƙoƙin Ubangiji da yake rataye a wuyanki, shine ne miki laifi da har zaki ɗauko wannan gaban ki ya baki ki ta yin fushi. Ni fa abin da nake ƙoƙari nake in ciro ki daga wutar jahannama, in jawo ki daga ciki kar ki je ki shige. Ba daidai ba ne saboda kina kasuwanci da wani ki riga sake masa muryarki. Muryarki al'aura ce.